Uwana masu albarka, wannan zaɓe da yake tafe na 2027, 2027, zaɓe ne da kusan ba a taɓa yin irinsa ba. Wannan magana da na gaya maka, in aka yi aka gama, da ka gane cewa ba a taɓa zaɓe irin wannan da yake tafe ba. Ba zaɓe ne na neman mota ko neman kuɗi ba, zaɓe ne na ka yi ƙoƙari kar a ci kwalanka. Wallahi zaɓe ne na ƙwace kwalanka a hannun azzalumai. Ka sani, idan aka ci kwalanka, sai an sake kafin ka koma cikin 'ya'yanka, sai an sake kwalarka kafin ka je ka hira da matarka, sai an sake kwalarka kafin ka je gonanka, sai an sake kwalarka kafin ka je gun sana'arka, sai an sake kwalarka kafin ka je wajen hiranka. Karɓan kanka ne za ka yi wallahi daga hannun azzalumai.
Gaskiya ne.
Wannan in ka gane, alhamdulillahi. In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Allahu akbar.
In ma baka gane ba, wallahi mu mun gane maka.
Allahu akbar.
Zaɓe ne na ƙwatan kanka, zaɓe ne wallahi na ƙwatan kwalan rigarka a hannun azzalumai. In ka gane, ka gode ma Allah. In baka gane ba, wallahi mun gane maka. Abinda muka gaya maka wallahi ba hasashe ba ne, wallahi reality ne. Kwalar rigarka za a riƙe wallahi.
Haka ne.
In kuma ba a sake ba, wallahi baka isa ka sake walwala ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan magana ce ta gaskiya. Saboda haka shawaran da nake ba ma al'ummar mu, kowa ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe. Ya wanke yatsarsa ya jira zaɓe. Kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allah ya biya da.
Jama'a, mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu, keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duwayen mutum, duwayen mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai ƙuri'arsa.
Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar.
Inna lillahi.
Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yadul ulya khairun min yadi sufla. Mai roko, mai abashi kwaɗayayye, kullum a walakance ki. In kai kwaɗayayye ne, kama kanka faɗa. In kuma ka ce za ka nuna kwaɗayin da kanka, in kana lissafi, wallahi da ka mayar musu da kayansu.
Haka ne.
Idan kai wawa ne, To ka lazimci masu hankali. Idan ma ba ka da hankali, ina gaya muku wannan maganan wallahi da gaske ne. In ba ka da hankali, ka lazimci masu hankali, ka yi aron hankali kafin 2027. In kuma ka ƙi, in aka gama zaɓe za su koya maka hankali.
Tabbas. Haka ne.
In ma ba ka da hankali, to ka ɗauki rashin hankalinka ka ajiye a gefe, ka samar ma kanka hankali. In ma ka ƙi, kusan shekara 40 ko 50 ake cewa mutanenmu 'yan arewa kamar kaji ne, in an zuba musu tsaba za a kama su. Yanzu bai kamata ku 'yantar da kanku ba?
Wallahi. Haka ne wallahi.
Ya baka mashin akan me?
Wallahi.
Kai bawa ne?
Na.
Kar bayan zaɓe ku zo kuna cewa ana abu kaza, su malam sun yi shiru.
Gaskiya.
Ba haka bane? Ai abin da ake faɗa kenan. Sai an zo an ma mutane bayani sun ƙi, sai sun fada inda suka faɗan, su zo ce kuma an ja baki an yi shiru ba a magana. To ai maganan kenan.
Shi kenan. Gaskiya ne. Wallahi.
Ai maganan kenan.
Haka ne.
Ni zan zo in ce muku ku fito ku yi zanga-zanga ne?
Na.
Amma du macuci wadda al'ummarsa bata dame shi ba, yanzu wadda suka yi ta zuba kuɗi a 2023, yanzu suna zuba kuɗin?
Ina.
To yanzu ai za su zo su fara zubarwa.
Za su zo. Haka ne.
To kai mahaukaci ne?
Gaskiya ne.
Lokacin da ba zaɓen bai san da ku ba ne?
Haka ne. Ya sani.
Bai san da ku ba ne?
Ya sani.
To yanzu za a je a fito da mashina an tara su, keke keke napep an kowa ya wanke yatsarsa. Wallahi ba zaɓe ba ne na a maka kwalta ko a maka ruwan sha, zaɓe ne na ka ƙwace kanka daga masu damƙanka.
Na'am.
In ma baka gane ba, wallahi bayan zaɓe da ka gane.
Gaskiya ne. Allahu akbar. Allah ya biya da
Jama'a mun fahimta? Saboda haka abu na farko, in kai kwaɗayayye ne, in kai kwaɗayayye ne, ka yi haƙuri.
Gaskiya ne.
Ka naɗa kwaɗayin, ka nemi wani waje ka je ka kule shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Amma idan ka ce wannan karon za ka yi zaɓe ne saboda a baka kuɗi, ko za ka yi zaɓe ne saboda a baka mashin, ko a baka a daidaita sahu keke napep, ko kana bukatan a baka mota, na rantse maka da Allah, ko ka karɓi motan, da su karɓi kayansu kuma sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne ma.
Wallahi sai ka yi ciko.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk kwaɗayinka, duk kwaɗayinka, wallahi ka ba ma kanka haƙuri. Duk kwaɗayinka, ku ba ma kanku haƙuri, ku yi ma kanku abin da ya dace. Duk wayon mutum, duk wayon mutum, sai kun amince tukunna ku kaɗa mai ƙuri'arsa.
Haka ne sosai. Gaskiya ne wallahi.
Hausawa suka ce kwaɗayi mabuɗin wahala ko? To da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala a 2027. In kun yi kuskure, wallahi da ka gane kwaɗayi mabuɗin wahala ne.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Duk abin da suka baka, wallahi sai ka yi ciko kafin ka mayar.
Inna lillahi.
Duk abin da suka baka sai ka yi ciko. Duk abin da suka baka ba riba za ka ci akai ba.